وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء، واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام إن الله كان عليكم رقيبا. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم، ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. أما بعد, bayan haka, ‘yan uwana masu girma, ‘yan uwana dakarun musulunci, iyayenmu mata, mazanmu da matanmu, ƙananunmu da manyanmu, shugabanni da waɗanda ake shugabanta, muna mika gaisuwa ta addinin musulunci. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. A wannan haɗuwa da Allah Tabaraka wa Ta'ala ya haɗa mu a wannan zaure mai albarka, muna roƙon Allah Tabaraka wa Ta'ala ya sa mu amfana da wannan taro da muka yi, duniyarmu da kabarinmu da gobe alkiyama. Allah Tabaraka wa Ta'ala yadda ya haɗa mu a wannan guri lafiya kalau, Allah Tabaraka wa Ta'ala ya sa mu gama lafiya. Allah Tabaraka wa Ta'ala ya maishe mu gidajenmu lafiya. Waɗanda suka zo daga nesa, muna roƙon Allah Tabaraka wa Ta'ala ya mayar da su gidajensu lafiya. Tunda kusan littafi da aka rubuta ya shiga hannun kowa, to ba karatun keke da keke zan yi ba, irin na yaya babba ɗan uwana Malam Nuhu, hafizahullahu wa ra'a. Zan dai ambata ne iya batu da yake cikin littafi ɗin saboda mu ji abin da wato wannan littafi ya kunsa, sanar in muka koma gida sai mu je mu yi masa karatun ta nutsu. Wannan na farko shine gabatarwa. Gabatarwa shine mukaddima, introduction, wadda kuma cikin gabatarwar khutbatul haja ne wanda muka buɗe a maganar mu da shi. Na biyu, ko in ce gaba na farko bayan mukaddima, shine shugabanci. Menene shugabanci? To a nan an faɗa mana ta'arifi, bayani akan menene shugabanci. Shugabanci ko jagoranci yana nufin wato shugabantar al'umma ko mulki ko samun madafan iko ko jagorancin al'umma. Wannan shi ake nufi da shugabanci. To shi shugaba yana da ayyuka da Allah Tabaraka wa Ta'ala ya ɗaura masa a kansa ya lura da waɗannan ayyuka ɗin. Yana daga cikin ayyukan shugaba, shi ne gaba na biyu. Daga cikin aikin shugaba shine tabbatar da cewa an bi doka da oda. Shugaba abin da yake ba shi kariya shine ya sa a bi doka, sanar kuma a bi dukkan umarni da ya bayar. Duk hani da aka hana, to lallai shugaba ya yi tsayuwar mai daka ya ga cewa an hana, mutane sun hannu da abin da aka hana. Abu na biyu,